Wa Allah, wannan matsalar ba ta maza ba ce kaɗai. Har matan ma akwai waɗanda ba sa son watan ‘ya'ya da yawa. Wasu na so kawai da an ce an haihu ɗaya, ɗaya, biyu, uku ya isa. Shi yasa wasu lokuta ma har a wurin taɗi, idan kana taɗi da budurwarka ko bazawara, sai ka ce maka to kamar ‘ya'ya nawa ke so.
Eh, ƙwarai.
Yadda ka san wata ainihin producer, wani injin nika ne kawai turo wasu ake yi. Sun kasa gane cewa Allah ne ya habu liman ya sha'u kaza wa ya habu liman ya sha'u kaza.
Ƙwarai, wa liman sha'uka.
Aw yuzawwijukum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Gaskiya ne. Wa ina wa aqima.
Sun manta da wannan.
Kai.
Wasu Allah ya sani matan suna son haihuwar, wannan ce a ya isa. Musamman kana da 'ya'ya da yawa, matanka biyu ko uku, wata kuma ta zo 'ya'yanka 27 ko 30, wani ya ce ya isa haka nan. Wani kuma nema ma yake inda aka nemo wata aka mutu aka bari juya, ita yake nema ya aura.
Ya Tabbas. Na'am.
'Ya'yan ne bai so. Wata kuma a'a, ita ce ba son haihuwar. Dukkansu da matan da suke tsoron haihuwa da mazan da ba son haihuwar, duk tsoron Ubangiji gaba ke ɗayansu.
Na'am.
Matan da ba son haihuwa ai dan ɗosin suke sanyawa.
Eh, ƙwarai. A shanar dantse.
Don yawa don ba son haihuwa sai kai shiga da kusan 10 da mace a ta kokuwa, kai baka sani ba.
Na'am.
Sai da nan garin lalube lalibanka sai ka ji wani abu ya dan kullutu kullutu, wannan fa ce wallahi ba komai, wani ƙarya ƙarya yake. Sai mun ji wani bawan Allah ya ga wata mata haka ta yi mishi, sai da ya je yin sai ta "Ah, wannan fa ba komai," ce to ƙarya yake, na lura za ki ci amanata ne.
Eh. Na'am.
Sakamakon haka ya kore ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So ana wannan, kaga yanzu ba na wani ba zai ce mai so. Yayi shekara 10 babu. Ana nan wai abin da suke cewa shine wai ina so in ga gudun ruwansa ne.
To.
Saboda ka in na ga zan kama sai in saki jiki, idan ba zan kama ba to bari in ja kaya in fita. Kaga da kuskure ne, kuskure ne wannan.
Subhanallah. Na'am.
Shi kuma ɗa namiji idan ya zo yana ɗaukar abin da ake rani a can. So dukkan su gabaki ɗaya kowanne yana yi, kowa yana yi, kowa yana yi, kowa yana yi.
Kowa yana yin wannan laifin, ba za a ƙayyade shi ga maza kaɗai ba.
Idan abin da ɗa namiji ne yi wa mace, ke kuma kina buƙatar haihuwa, ki gaya mai ni ina son haihuwa, maimakon in je in bi wani wuri. To shikenan, tun da kai baka son haihuwa sai mu rabu.
Sauwaƙa mata kawai.
Yau ni ina son haihuwa, maimakon in je in bi wani, domin in je na bi wani to abin ya zama guda biyu. Wacce na cuta kaina don na yi zina, na ɗaya na ci amanar mijina, kuma na ci amanar ubangijina. Wannan musiba ce. Amma ai aure yana mutuwa ta hanya uku: ko dai miji ya ci ya saki matan shi, ko kuma a'a miji ya kasa cika abin da aka ɗora mai na sharuɗan wajibi, ko ya ce aure ya mutu, ko kuma shi ko na faski ake, ba mutuwa ake ba, warware shi ake yi.
Na'am. Sai aure mutu. Ok, na'am, warware shi ake. Na'am.
Yawwa, abu na uku shine ta ce ba zan iya ba, sakanni, ko zan fanshi kaina. Sai ne ake ce ma khul'i.
Khul'i, na'am.
Ashe maimakon a ce in je, kaga ina tausayin mata, da a ce a'a zan kashe ka don za ka yi mai kishiya, sai in ce ban so, ni ba zan iya zama da kishiya ba, sakanni, me matsalar a ciki?
Na'am malam. Na'am. Na'am.
A'a, ni ba zan iya zama da kishiya ba, sakanni. Ko kuma a'a, tun da ka ce ba ka son 'ya'ya, ni sakanni.
Na'am.